Bismillahir Rahmanir Rahim. Tun ina karama, kashi na 7. Wannan rigan da ya saka mata gara ma babu. Ɗaukar ta yi cak sai bisa gadonta ya bata light kiss ya ce, "I'm coming, princess." Ita dai dama rasa bakin magana ta yi. Haka ya fita ya ja ɗakinsa, ya je ɗakinsa, wasu kaya ya sanya, yanda ka san wani ɗan Indiya haka ya fito, sai ka ce Salman Khan ne. Kafin ya dawo wata sauri ta jawo humra da sauran perfumes ɗinta ta ci gaba da aikin zuba su a jikinta. Haka shi ma ya kwarara perfumes ɗin shi masu daɗi da tausasa zuciyar masoya. Lokacin da ya dawo, da ido ɗaya ta kalle sa. "Ya salam," ta furta, "ashe haka yake da kyau. Gaskiya Yusuf namiji ne na gani na faɗa. Dole ne in ƙara taka tsantsan kamar yadda Nabila ke faɗa mini kullum." Bata gama tunanin ba ta ji yayi switch off ɗin lights, sai ya kunna dim light na bedside ɗin. Cikin kwanciyar hankali ya kwanta tare da rungumota a jikinsa. Tattausar ajiyar zuciya ya sauke tare da manna ta a jikinsa sosai, wanda ita kuwa gabanta bugawa yake ɗari ɗari. Cikin hikima yake shafa ko ina na sassan jikinta. Gently yake mata komai cikin nutsuwa don baya so ya hurting ɗinta badly, inda shi kanshi ya shiga duniyar da bai santa ba. Bakinsa ya ɗaura akan ƙirjinta, wanda dama su ne suke tsokanarsa sosai. Sucking ɗinsu yake cikin ƙwarewa, ita kuma tana iya gane ba ta iya ma gane komai har ta daina ganewa. Romancing ɗinta yake sosai. Jin ya gama rikita ta, shi ma ya ɗauka network. Ni ma dole na ce wannan ganin kwaf ɗin nan ba da ni ba. Gani ne yana shirin raba tsakiyarta, shi kuma yana ƙoƙarin shigewa fadar alfarma. Ko da na fito na jawo musu ƙofar, ban kai ga zama ba, ji ne ihun Hauwa har tsakiyar kaina. Toshe kunnuwana ne don jin sumbatun ogan. Ita kuwa kowa na gidansu yadda ta kira ya zo ya cece ta. Ni kai na hawaye nake mata don na ga Yusuf ba sauƙi. Na so na shiga in kai mata agaji, amma sai na tuna da haka za ta saba. Nan gaba ma ita za ta nema. Bai saurara mata ba a matsayinta na ƙanwarsa, sai dai ya yi satisfying kansa. Naga ya ƙara ƙanƙame ta yana zub da hawayen farin ciki shi ma. Hakika Hauwa ta ciri tuta wurin mijinta, shi yasa yake jin ta kamkar ransa, kuma yana nuna mata soyayyar da tun daga cikin jininsa take. Zaman su cikin kwanciyar hankali da son juna suke, babu wata matsala tsakanin su, sun fahimci juna sosai. Ya saya mata mota, ta fara karatunta na lawyer, wanda dama shine burinta. Watan ta 2 kwatsam da ta shigo cikin rayuwarsu, wanda shine dalilin raba ta da yayanta. Wannan shine asalin labarin su. To, ci gaban labari. Cikin tashin hankali ɗago kanshi ya kalli abokin nasa ido cikin arazane ya ce, "What?" Jinjina masa kai yayi alamar haka ne. Jamila bata zame ko ina ba sai kamfanin su Yusuf. Daidai office ɗin Umar ta yi parking, haka ta fito cike da izza da rainin hankali. Direct office ɗin ta nufa. Duba kowa ya san matar oga ce kuma yar uwar Umar, shi yasa babu wanda ya tunanin tsaida ta. Gashi kuma babu alamar mutunci a tare da ita. Knocking ta ya ce, "Yes, come in." Ya faɗa a tunaninsa Yusuf ne, ya san da wani da sakatare za ta sanar masa kafin ya ba da okay a shigo. Budewa ta yi ta shiga. Sauran daga kan shi yayi daga laptop ɗin da yake aiki a cikin ta ya kalli Jamila. "Have a seat," ya nuna mata kujera a taƙaice. Cikin rashin kunya da ya zame mata jiki ta ce, "Ba zama na zo yi ba." "To me ya kawo ki?" Ya ce mata, "Na zo ne in shaida maka ka yi saurin ba mu aminin ka shawara ya koma gida ya kwana, saboda na san ka san komai akan rashin kwanan shi a gida. In ma saboda wannan yar shilar yarinyar ne yake avoiding ɗina, to yayi kuskure. Wallahi babu shi babu Hauwa har abada." Jin surutun ta yayi masa yawa a kunne ne ya buga tebul ɗin gabansa cikin tsawa ya ce, ya ɗaga mata hannu sannan ya ce, "Ya isa haka. Fita daga nan, mahaukaciya. Aikin kashe maciji ne baki sare kansa ba, saboda duk duniya babu macen da Yusuf yake so kamar Hauwa, kuma ba za ki taɓa samun sa ba. Kada ki ɗauka dan ya aure ki da asiri bakin yi nasara ba. Kuma ina so ki sani babu macen da Yusuf ya tsana duniya sama da ke, Jamila." "Wallahi ƙarya ne Umar, kai baka isa ka raba ni da shi ba. Ciki ne yayi ma yarinyar, kuma na yi nasarar zubar da shi saboda ni ya kamata in fara haihuwa da shi ba ita ba. Ni kuma ban shirya ba dan bana buƙatar tara yara yanzu." Ta ƙara shan magana tana jijjige jikinta. A hasale Umar ya ce, "Kin ji kunyar duniya da lahira, Jamila, kuma ina so ki sani daga yau kada ki ƙara zuwa wurina da shirminki, dan ni ba Yusuf Bello Mado ba ne. My name is Umar Bashir Mado, dan haka get out from my office." Za ta ƙara magana cikin tsawa ya ce, "I said get out." Ta san halin Umar dan ya fi Yusuf zuciya, dan yana iya buganta. Juyawa ta yi ta buɗe ƙofar ta banko shi da ɗan ƙarfi tana huci ta fita ofishin ɗin. Kallon ƙofar yayi ya buga tsaki, "Stupid kawai." Ya koma ya zauna yana tunanin jahilci irin na Jamila. Bayan Umar ya gama yi ma Yusuf bayanin yadda suka yi da Jamila, nisawa Yusuf ya ce, "French, Jamila tsoro take bani, kuma ita kanta rabuwa da ita ba shi ba ne matsala ba, saboda ina son ɗaukar fansa a kanta kafin rabu da ita, kuma sai ta wulaƙanta Na wulaƙanta ta yadda ta raba ni da farin cikin iyayena da abun da nake so, to ita ma ya zama dole ne sai ta gane hakan. Ta yi babbar kuskure a rayuwarta. Umar ya ce, "Wannan shine daidai, kuma ina so ka daina tunani kana tsoron Jamila, saboda wannan damar take samu tana cutar da kai." "Gaskiya ne friend, insha Allah zan gyara, amma yanzu ya kaga ganin zami da Umma?" Umar ya ce, "Kada ka damu, tunda Daddy da Abba next week za su dawo daga umra, a bi komai a hankali, na tabbata za su lallashi Umma za ta baka matarka. Amma ina so kamar yadda ta ce kada ka ƙara zuwa gidan har sai Abba ya dawo." Cikin sauri ya ɗaga kai yana kallon Umar ba tare da damuwar komai ba. Umar ya ce, "Haka ya kamata friend, ita kanta Hauwa na san za ta so ganin ka, ko ba komai damuwar da za ta shiga shi zai sa a samu maslaha." Murmushi yayi mai kyau mai ƙayatarwa ya ce, "Yes bros, that is good." Dariya suka yi gaba ɗaya tare da farin cikin samun mafita. Ko da Yusuf ya koma gida ya samu Jamila bata dawo ba, haka ya bashi damar wucewa faɗin shi. Yana shiga ya rage kayan jikinsa, ya shiga bathroom don ya ɗan watsa ruwa. Sai da ya gama komai ya dawo falon sa ya zauna don ya rage wani aiki da ya taho da shi. Hankalinsa na kan laptop ɗinsa, ya ji horn ɗinta ta shigo da shi. Tashi ya buɗe labulen window ya leƙa ya ganta ta yi parking, tana fitowa daga motar cikin uniform take. Ya ce, "Kamar mutuniyar kirki, amma bala'i fal a rai." Sakin labulen yayi tare da ƙara jin haushinta. Ita ko tana shigowa ta ga motarsa a parking space, murmushi ta ce, "Ai na san yana jin maganar Umar kamar Allah. Kamar Alhaji Bashir." Kuma dama tana so ta yi amfani da maganinta yanda zai mance zancen wata ƙaramar yarinya ya dawo ya ci gaba da soyayya, don dama Jamila ta mayyar sex ce. Kuma Yusuf ya yi mata yanda take so, shi yasa take jin ba ta iya rayuwa ba shi yanzu. Haka a matse take don ya jima bai waiwaye ta ba, amma ta kudurta a ranta yau sai ta same shi. Tana shiga ta faɗin ta nufa cikin sauri ta shiga bathroom ta yi wanka, ta fito ta yi shafin mai lotion ɗinta tare da perfumes ɗinta. Ta haɗa da wanda boka yake bata ta sanya, ta goga ta ko'ina, sannan ta ɗauki wata riga mai shegen kyau ta sanya tare da veil ɗinta. Haka ta ɗauki wayarta ta fito zuwa part ɗin shi. Cikin daƙewa ta buɗe ƙofar tare da salama, amsa yayi ba tare da ya ɗago ba ya kalle ta ba. Isowa ta yi wurinsa tare da zama kusa da shi, turaren nan ya bugar mashi hanci, nan da nan kanshi ya juya. Dagowa yayi suka haɗa ido, ganin ta yayi ta burge shi ma murmushi ya mata. Cikin ƙwarewa da yaudara ta maida masa tare da cewa, "Please sweetheart, ka daina fushin nan haka. Na faɗi maka tsautsayi ne abin da ya faru, ba da niyya na yi ba. A rikice nake lokacin da na mata injection ɗin nan." Bai ce komai ba, ya jawo jikinsa tare da rungume ta. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "I miss you dear." Wani daɗi ta ji don tarkonta ya kama kurciya. Ƙara ƙanƙame shi ta yi tare da aika mishi saƙonni, nan da nan ya fara maida mata martani. Romancing junansu suke yi sosai kamar za su cinye juna. Jamila ta ƙware wurin sucking, amma shi gaskiya baya jin sucking ɗinta ko da ba cikin hankalinsa yake ba. Baya daidai yadda zai sha ƙirjinta kuma yayi fingering ɗinta, tana jin daɗi sosai, shi ma yana jin daɗin yadda take sucking ɗinsa. Haka suka ci gaba da cakuɗa juna, babu abin da ke tashi a falon sai nishin su, wanda Jamila har da kukan kisa take yi mashi. A haka har suka cire kayan su gaba ɗaya. Haka ya samu ya shige ta, ihu take tana ƙara ƙanƙame shi, shi ma tana zabga mishi kalamai masu daɗi, shi kuma wai sai up and down yake yi. Haka suka yi satisfying ɗin junansu. Cikin rashin ƙwarin jiki ya tashi ya shiga bathroom ɗinsa ya bar ta kwance nan kujera. Yana shiga ya ji wayarsa na ringing, da sauri ya isa wurin kafin ya ɗaga yana duba ya ga Hauwa ce, miss call har guda huɗu. Cikin rikicewa ya yi dialing number ta. Ya kira ta ya kai six times amma bata ɗaga ba. A'a, to me ya faru ta kira ni kuma yanzu na kira ta bata ɗaga ba, why? Ya tambayi kansa kuma bashi da amsa. Ajiye da ya nufi bathroom domin ya tsaftace jikinsa dan lokacin sallar magrib ya gabato. Amma tunani fal a ran shi, gashi yayi ma Umar alƙawarin ba zai je gidan ba. Cikin rashin kuzari ya komai ya gama ya fito ya same ta still a kwance, bacci ma ya ɗauke ta. Cikin jin haushi da tsananta a ran shi ya ji wani baƙin ciki, wai me yasa baya iya avoiding ɗinta idan ta zo mishi da buƙata. Tsaki yayi, ni kuma na ce daga baya kenan, wai sadaka da bazawara. Haka ya iso inda take kwance, hankalinta kwance ya dubi cinyarta ya ɓata fes. Cikin tsoro ya tashi a firgice ta ce, "Haba Yusuf, me haka? Tashi ki bani wuri, fita zan yi." Ya faɗi fuskarsa nan nashi a murtuƙe ba alamar wasa. Cikin mamaki hali irin na Yusuf ya tashi ta tattara kayanta ta fita tana ƙunƙuni. Kallonta yake a cikin ranshi ya ce, "Jamila, kin cuce ni, babu wani abun burgewa a tare da ke." A ran shi ba daɗi. Haka ya ɗauki key ya kulle ko ina part ɗin shi, don ya ce shi ba zai iya bar mata part ɗin shi a buɗe ba, shi yasa ma take zargin ba gidan yake kwana ba. Amma a gidan shi yake kwana, sai dai kafin ta tashi ya bar gidan, tunda dama dai ita ba gwanar girki bace bare ma ta sa ran zai ci gaba. Babu wani abun da yake amfana da ita idan ba sex ba, shi ma sai ta masa tsibbu kafin ta samu. Allah ya tsare mu da bin bokaye.
Haka ya fita ya nufi gidansu Umar su yi sallah kafin su ci abinci, don yanzu cin abincin shi ya koma gidansu Umar, tunda dai ba zai samu wurin Umma ba bare yayi tunanin zuwa can. Hauwa tana ganin kiran shi ta ki ɗaga saboda dama ji ta yi kawai gabanta na faɗuwa game da shi, kuma ta yi mamakin rashin zuwan shi gidan, don ta san ko Umma ta hana ya zo to sai ya zo, amma tunda ta kira bai ɗaga ba ta yi tunanin yana tare da matar shi. Nan da nan ta ji kishinsa a rai. Ba ta so ya gane tana damuwa da shi ne, shi yasa ta ki ta ɗaga wayar Yusuf ɗin. Allah ya dawo da su Abba lafiya. Ranar Yusuf ya je gidansu kamar yadda suka tsara da Umar, amma Umma ko kallon bai ishe ta ba. Ta dai amsa gaisuwar shi ba tare da wani sakin fuska ba. Bayan an gama gaisawa ne tare da gajiya, tunda kowa cikin murna yake, suna dining ne suna cin abinci wanda kowa sai abin da yake so yake ci. Shi dawo kuwa sai kallon kallo suke gani yake yi ta ƙara masa kyau, ga wani buɗewa da jikinta yayi. Ta yi fresh abunta, shi kam da za a ba su dama su kaɗai to da sai ya shanye bakin nan nata, don ji yake kamar ya sace ta don sha'awa. Baya jin feeling dan ya ga mace, amma ita dai idan bai ganta ba yana cikin tunani ne. Ya ji Hauwa na cewa, "Umma, bari in duba ma Abba farfesun kifin shi wanda zai yi amfani da shi anjima." Cikin jin daɗi Abba ya ce, "Ashe Lisil bata manta da cimar abbanta ba." Dariya Umma ta yi ta ce, "Ai ka ganta nan, kullum maganar kenan, I miss my Abba, kamar ita kaɗai ke da shi." Ta ƙara maganar tana dungure ta ciki. Cikin jin kunya ta tashi ta hanyar kicin da kallon ya bita wanda Umma na lura da shi. Kawai da kai ta yi kamar bata gan shi ba. Cikin ta ce, "Ni ma bari na shiga Alhaji, sai ka shigo." Okay to. Tana tashi Abba ya kalli su cikin jin tausayin ɗa da uba ya ce, "YB, ya na ganka haka?" Kamar jira yake ya ce, "Abba, Hauwa." Hauwa kuma wani abun taimaka kuma ya sake tambayar sa. Girgiza kai ya ce, "Gaba ɗaya Abba kun ki saurare na akan kuskure na. Babu mai saurare na." Cikin fada Abba ya ce, "Kai dan Allah dakata. In ce tun kafin in tafi na ce maka ba za ta koma gidanka ba. To yanzu haka ma na samo mata miji, yaron wani amini na ne dan da muke tare da shi a Malaysia. Yanzu haka yana nan zuwa za su daidaita, tunda ku gidanku na Yahudu ne ba a haihuwa sai an tsara komai, to mu ba haka tsarinmu yake ba. Don haka kamar yadda mahaifiyarka ta buƙaci takardar Hauwa, ni ma ina so ka bata ta yi idda, sannan wanda yake santa ya zo neman aurenta, don na ga alamar zai fi ka santa da ƙaunarta." Tunda Abba ya fara magana ya ji tamkar gunki, ai gara Abba ya karɓe shi ya harbe shi ya mutu kawai ya fi masa sauraron maganar nan. In dai har wani zai auri Hauwa to gara ya mutu, wallahi ba zai jure ba, ba zai jure ba. Tashi Abba yayi zai bar wurin dan ya fara bashi tausayi sosai. Sauran riƙe masa kafa yayi yana cewa, "Yanzu Abba ka fi son mutuwata da rayuwata? Wallahi bana iya rubuta takarda da wannan hannu a matsayin saki in ba wa Hauwa, sai dai ku kashe ni. Na yarda." Ya ƙarashe maganar cikin kuka mai tsuma zuciya kamar wani ƙaramin yaro. Magana suka ji daga bayan su Umma na cewa, "Wannan shine daidai da kai, tunda har ka yarda Hauwa za ta iya zubar da ciki da kanta, har ka iya barinta a asibiti with condition, amma ka tsallake ta ka bar ta hospital kai da matarka wadda ita ta zubar mata da ciki da hannunta kuma ta ƙaryata, kuka yi ma baiwar Allah nan sharri. Yusuf duk bai ishe ka ba yanzu da ƙarar kwana da ba har da Hauwa za ta kashe ba. Don haka yanzu Jamila ita ce matarka da kake alfahari da ita, kuma goga wadda idonta a buɗe yake ita da uwarta, sai ku je can ku ƙarata, amma Hauwa ta fi ƙarfinka." Bata saurari amsan kowa ba ta juya ta fita ta bar su a nan. Shi ma Abba janye kafar shi ya bi bayanta, tsugunewa yayi wurin ya ci gaba da kuka ba tare da tunanin komai ba. Kamar shi ta dafa tare da miƙa masa tissue, ya juyo ya ganta tsaye cikin azama ya miƙe tsaye tare da rungumo ta jikinsa. Cikin tashin hankali yake faɗar, "Hauwa, zaki rabu da ni ki auri wani?" Girgiza masa kai tayi tare da shigewa jikinsa sosai. "Ba zan iya ba yaya, amma kuma ba zan iya jayayya da iyayena ba, amma ni na yafe maka." Cikin kuka ita ma ta ƙarashe maganar, ƙara matse ta yi a jikinsa. Cikin murmushin takaici ya ce, "Hauwa, zan je gidan Daddy in roƙe shi, na san shi ba zai ƙi taimako na ba." Cike da gamsuwa ta amsa da, "To yayana. Kada ka bari su yi nasarar raba mu." Ɗago kanta ya haɗa bakin su wuri ɗaya ya ci gaba da kissing ɗinta ba tare da tunanin komai ba a ransu. Duk abin da yake faruwa tsakaninsu akan idon Abba, dan shi da ya tafi dawowa yayi dan ya lallashi yaron nasa, amma me sai ya iske su cikin wannan halin. Ko yanzu ya ƙara tabbatar da cewa suna son junansu kuma suna da buƙatar kulawar junansu. Ajiyar zuciya ya sauke ya juya cike da farin ciki yana jin haushin ƙanwar tasa da ta shigar da rayuwar ɗiyarta marar tarbiyya cikin su, amma ba komai, akwai Allah.
Ya furta tare da shigewa part ɗinsa. Gaskiya ne Abba, dogaro da Allah jari ne. Romancing juna suka yi sosai, da alama maganar Umar haka ne, ya lura ta yi missing ɗin shi sosai. Shi ma haka ne, dan yanzu haka sai ya yi wanka dan gaba ɗaya wandon shi ya ɓaci saboda making love yanda ya kamata a kujerar dining ta. Ko tsoron Umma ta fito ma ba sa yi. Dago ta yi yana goge mata hawaye da hannunsa, cikin husky voice ɗinsa ya ce, "I promise you, idan baki kwana gidana ba yau, to insha Allah gobe kina gidana." Saurin ɗagowa ta yi da ɗan tabbatar da maganarsa, cikin sanyi ta ce, "Really?" Murmushi ya yi mai kyau ya ƙara tabbatar mata da hakan ne. Nan ta ƙara shigewa jikinsa, shi kuma ya rungume abinsa da kyau. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku subscribe, ku haɗu a page na gaba.